Wannan ita ce halka ta huɗu. To malam ya ce al-mabhathu thani, bincike na biyu, shubuhatun hawla al-jami'i sahihi, shubuhohi wanda suke tattare da littafin al-Imam al-Bukhari. Ash-shubhatul ula, shubha ta farko, anna al-Bukhari ya basharun yusibu wa yukhti'u. An ce al-Imam al-Bukhari ai mutum ne, yana yin daidai ya kuskure. Walaysa bi ma'asumi, ba ma'asumi ba ne. Kuma dama aqidar Ahlus sunna, mu mutum ɗaya ne ma'asumi a wajen mu, shine rasulun karimun ma asaqatu rabbahu, manzo mai karamci wanda bai taba saba ma Allah ba, shine Annabi Muhammad. Walihada, saboda wannan ne suka ce la najzimu, ba za mu yanke ba, bi sihhati kitabihi, da cewa duk abin da ke cikin littafin al-Imam al-Bukhari ya inganta. Wannan shine. To amma abin da zai baku mamaki fa, a yayin da 'yan Shi'a suke faɗa muku cewa ba wani littafi ingantacce a gurinsu, ya kamata ku sani ɗaya ce daga cikin maganar da ke gurinsu, amma akwai ƙaulin wasu malaman cewa da abin da ke cikin Kafi da Alistibsar da At-Tahzib da duk ya inganta. Akwai wannan magana. Sannan menene bambancin cewa Imamul Bukhari littafinsa sahihi na Aljami babu abin da yake na kuskure, da kuma su maganar da suke faɗa cewa a imma al-ithni a shari'a ba sa kuskure? Mai bambanci? To shine wani da ya kawo nan maganar, na ce a to ai ku dama aqidar kuma akwai waɗanda ba sa kuskure, mu kuma aqidar mu ba wani mutum da bai kuskure in ba Annabi Muhammad ba. Da haka Imam Bukhari, kamar yadda za ku ga malam zai kawo, dan an ce bai yi kuskure ba a nan, ba shi yake nuna bai yi kuskure ba a wani guri, ko kuwa? To shine yake cewa na farko, anna adamal siha, anna adamal isma, rashin isma, la ya'ani, baya nufin annahu la budda min wujud al khata, cewa dole sai an samu kuskure, fi kulli amalin, cikin kowane aiki. Wa inna ma ya'ani, abin da yake nufi, ihtimalu wujud al khata, shine daukewan kuskuren. Wa hunaka kathirun min al a'mal al mushahada, akwai da yawa daga cikin aikin da dan adam ke wanda idan muke gani, allati atqanaha ashabuha, wanda ma'abuta ita suka kyautata ta gayatul itqan, wanda kyautatawan ya kai makura, fala takadu tajidu fiha khata, baka samun kuskure a cikinta. Wala mani'a, da haka ba abin da zai hana, aqalan wa shar'an wala adatan, a hankalce ko a shar'ance ko a al'ada, min an yi amalin insanu amalan sawaban, mutum ya wani aiki na daidai, da haka yaslamu fihi min al-khata, wanda zai kuɓuta daga kuskure. Yanzu nan masallacin, ba gini ba ne, ba injiniya ba ne ya gina. Yana iya zuwa wannan ginin ya yi shi wa daidai har ya gama, amma yana iya zuwa ya samu kuskure a ina? A wani ginin. Wannan idan mu yana kallo ana yin wannan. Yanzu wannan waya ce gashi nan ana amfani da su da kyamara. Ai abin da yasa ake iya amfani da su saboda an yi su wa daidai. To inda mutum ya yi daidai din, ya tara littafi, ya sa ma kansa ka'ida, sannan ta hanyar tatabu wasu suka bibiya suka tabbatar da cewa babu, to sai a tabbatar da cewa nan wa daidai ne. Inda kuma aka tabbatar cewa an samu kuskure, sai a tabbatarwa kuskure ne. To za mu ji abin da malam yake faɗa. Ya ce wa lihada, saboda wannan ne, fa inna man yadda'i, duk wanda yake da'awar wujudu khata'in, samuwan kuskure, fi amalin ma, cikin kowane aiki, alaihi an yi ate bi hujjatin sabatat wujuda zalika, dole ya zo da dalilin da ya tabbatar da wannan da'awar. Idan ka zo ka kalli ginin masallacin nan ka ce an yi shi ba daidai ba, injiniyan ya yi kuskure, ya kamata ka kawo dalilin ka ne kuskurantar da shi. Ba zuwa kawai za ka yi da'awa ba ka ce ginin bai ba. Me dalili? Ka ce to wallahi dai kai dai kawai kaga dai ba haka ya kamata a yi ba. Ana yin haka? To wannan fa a aiki na duniya, ko ka ɗauki salulan nan ka dudduba ka ce ka wallahi salulan nan fa yadda aka yi salulan nan ba haka ya kamata a yi ta ba. Me dalili? Ka ce kai dai kawai haka kake gani. Kaga ai ba ma ilimi haka ko? To wannan a ilimi a zamanance kenan, ballantana kuma a addinanci. Sai ya ce a sai yake faɗa, sai yake cewa amma za'amu wujudul khata'i, amma faɗa cewa akwai kuskure, bi mujarrad ihtimalin, saboda mujarradin abin zai iya yiwa, bi mujarrad ihtimali wuqu'ihi, saboda abin zai iya aukuwa ya faru, fa huwa hujjatun fasida, wannan hujja ce ta banna.
Wa bi hadha na alamu, da wannan ne muke sanin anna adama ismatul Bukhari, rashin kuskuren al-Imam al-Bukhari, la ya'ani, baya nufin adamu sihhati jami'i, cewa kuma abin da ya tara na hadisi a wannan littafin bai inganta ba. Wal aqta al maz'uma, kurakure wa'inda ake rayawa, allati yudda, wacce ake da'awa annaha tamna'ul wusuqa, tana hana aminci, bihi, da littafin shi, mutawahhama, wannan wahami ne, la wujuda laha, babu samuwa tattare da ita, wala dalila alaiha, kuma babu dalili tattare da ita. Da haka kasancewar Imam Bukhari zai yi kuskure a matsayin sa na mutum ba shi ke nuna kuma a wannan aikin da ya an samu kuskure ba. Sannan na biyu, malam ya ce wujudul khata'il yasir, samun kuskure wato ɗan kaɗan, wannadir, da kuma wanda ba shi da yawa, fi amalin, a cikin wani aiki, min al'amal al-bashariya, na aikin ɗan adam, allati urifat, wacce aka sani, bil jauda, cewa wani yana da kyautata abu, wal itiqan, shi ma da kulawa da abu, laisa musawwigan, ba shi yake halattawa ba, li hadami zalika al'amal, a ruguza aikin da yi, aw adamil wusuq bihi, ko rashin amincewa da shi, ma dama sawabuhu galiban wa khata'uhu nadiran. Matukar kuskurensa ya fi yawa, a daidan ya fi yawa, amma kuskuren wa ɗan kaɗan ne. In aka samu aikin da kake 9% daidai ne, dan an samu 1% kuskure, sai a ruguza aikinka na daidai da 9% da 1%, zai yiwu? To hatta fa maganan cewa annabawa ma'asume ne fa, wannan maganar fa ba alal idlaq take a wajen malamai ba, saboda za a zo a ce maka annaba ma'asume ne, ba sa kuskure. Kana cikin karatun Qur'ani sai ka ci karo da fa asa Adamu rabbahu fagawa. Gashi kuma Annabi Adamu da kanshi yana itirafi, yana cewa rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kana cikin karatu, kana karanta Qur'ani, sai kaga Allah yana ce maka wa zannuni idda haba mugadiban wa zanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Yana itirafi. Kana cikin karatun Qur'ani sai ga Annabi Musa yana faɗa, qala rabbi bima an'amta alayya falan akuna bahiran, qala rabbi ighfir li inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la innahu huwal ghafurur rahim. Kana karanta wannan, kana karatun Qur'ani, sai ka ci karo da kissar Annabi Dawud ta wadanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an. In ka koma kissar abin da ya faru a baya, da haka malami ita kanta matsalar suna da kace nace da kai komo a kanta, ko kuwa? To wannan kenan. To shine malam yake cewa a wannan bai nuna haka wa qata'uhu nadiran, bal yaktadi al-adl wal insaf, yana hukunta adalci da insafi, wa mantiqul aql, a mantiki na hankali, an yi gumar al-yasir al-khata, shine a nutsar da ɗan kaɗan na kuskure, fi bahar sawabi, a cikin teku nawa na daidai. Shine manhaji nawa na hankali na adalci. Walihada addal ulama'u, saboda haka ne malamai suka ƙirga alintiqadatil yasira, naqadi da aka samu ɗan kaɗan, allati wujjiha, wacce aka fuskar da ita, lil jami'i sahihi, wato a cikin littafin al-Imam al-Bukhari, fi idadil admi, wajen cewa kamar ma babu kuskuren ne, fahiya ghairu qadiha fi sihhatihi, ba ta suka a ingancin littafin al-Imam al-Bukhari, wala mujiba li adami al-wusuq, ba ta wajabta cewa dole fa ba za a amince ba, bihi, da littafin al-Imam al-Bukhari, saboda aikin da yayi ka kaddara cewa 99% an samu wa 95% an samu daidai. Kowane ɗan adam in yi je lahira ya tsaya gaban Allah, ma'aunin da Allah zai masa aunu da shi shine wa akharuna atarafu bi dhunubihim khalaqu amalan salihan wa akhara sayya. Idan an samu aiki mai kyau ne yayi yawa, ka'ida na innal hasanati yuzhibna mi sayyi'a. In ba haka ba, ko a lahira ai ba wanda zai sha, ko kuwa ba wanda zai sha. Wannan yana kawowa ne ta fuskar raddi, cewa ba ma haka ba ne, a'a, ka kaddara ma haka ne. Salisan, na uku, annal Imam al-Bukhari atqana kitabahu, ya kyautata littafin sa gayatul itqan, Kyautata wacce ta kai makwara, khususan musamman ma fi janibin tasabbut, a janibin tabbatarwa, min sihatil ahadis, wajen ɓangaren hadisi. Wa qad wada'a shuruɗan, ya sanya wa kansa sharadi, sarima, wacce take yankakkiya, jiddan da gaske, li sihatil hadisi, ga ingancin hadisi, lam yada'aha ahadun ghayrahu, wanda wani ahadun ghayrahu, wanda wani wanda ba shi ba bai sama kansa wannan sharadin ba. Wa bihada kharajat, ya ce wa bihada, da wannan ne, kharajat ahadithun kathira, wato hadisai da yawa ta fita, an sharɗihi, daga sharaɗin al-Imam al-Bukhari, li'illatin yasira, saboda wata illa yar kaɗan, aw shubhatin daƙiƙa, ko saboda wata shubha mai zurfi. Wa ma a zalika, tare da wannan, kana ya taqarrabu ila Allah bis salati inda wada'i kulli hadithin, yana neman kusanci zuwa ga Allah wajen kowane sanya hadisi, sai yayi sallah nafila raka'a biyu, sannan ya nemi tawfiki daga wajen Allah wajen sanya hadisin a littafin shi. Raja'a an yuwaffiqahu Allah fi kitabihi, dan fatan Allah ya datar da shi a littafin. Qala al-Farabri, al-Imam al-Farabri ya ce, qala li Muhammad bin Isma'il al-Bukhari. Tunda al-Farabri shine ƙarshen ɗalibin al-Imam al-Bukhari, shi yasa zaka ga su Shehu Abdullahi Gwandu, in ka je Sokoto, wannan sunan na al-Farabri zaka samu akwai yaran da yanzu ake suke da wannan sunan, saboda tasirin da su Shehu Abdullahi suke da shi wajen alaƙa su da littattafan al-Imam al-Bukhari da ilimin hadisi. Tunda Shehu Abdullahi Gwandu, littafinsa da ya rubuta Misbahur Rawi, abinda zai ba ku mamaki, akwai matsalolin da ya tattauna na ilimin hadisi a muqaddima da Hafizul Iraqi da al-Imam Suyuti, ba kowannen su yana da alfiya ba. Wallahi ba wanda ya tattauna matsalolin a wa'annan alfiyan guda biyu sai shi Abdullahi Gwandu ne ya tattauna su. Shi yasa da ya tashi kawo hadisi sahihi a wajen ta'arifin shi, sai da ya kawo magana guda 10 cewa shine kaza, shine kaza, shine kaza, shine kaza. Yana da kyau ya zama to ɗalibai suna da alaƙa da wannan littafin nashi Misbahur Rawi. To shine yake cewa ma wada'atu fil kitabi sahihi, ban sanya ba a cikin wannan littafin na sahihi hadisin hadisi ƙwaya ɗaya, illa tasaltu qabla zalika, sai na yi wanka kafin wannan, wa sallaitu raka'ataini, sai na yi sallah raka'a biyu in roƙi Allah ya datar da ni. Wa qad amda al-Imam al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya zartar da sinina idda, shekaru masu yawa, fi tamhisi kitabi, wajen wato tantance littafinsa, wata daƙiƙihi, da kuma zurfafa wajen tantancewa. Kama ƙala, kamar yadda ya ce, sannaftu kitabi as-sahih, na rubuta wannan littafin nawa as-sahih, li 16 sinin, shekara 16. Karrastuhu min 600 alf hadis, na fitar da shi daga ainihin wato hadisai 16,000. Waja'altuhu, na sanya shi, hujjatan, hujja ne, fi ma baini wa bain Allah ta'ala, tsakanina da Allah. Ma'ana duk abin da ya inganta a yi aiki da shi, in an je lahira in akwai matsala, matsala tana wuyansa, saboda tabbacin abin da yake da shi. Tunda in mutum ya koma tarjamarsa, za ku ga cewa ya taɓa yin mafarki yana kakkaɓe ma annabi ƙura. Da aka tambaye shi fassara, ba aka tambaye malamai mai fassarar mafarkin, cewa zai tashi ne zai tabbatarwa da annabi abin da ya inganta da abin da bai tabbata ba na sunnarsa. Rabi'an, na huɗu, annal Imam al-Bukhari arada kitabahu, ya bujuro da littafinsa aljami as-sahih, ala jahabizati ulama al hadis, akan kwararrun malaman na hadisi, fi zamanihi, a zamaninsa. Kar ku ɗauka cewa kawai Imam al-Bukhari da ya rubuta littafin Bukhari kawai shikenan ɗauka aka yi aka dinga buga. A'a, ku duba fa zamanin na magabata yadda yake cike da malamai, kuma malamai na Allah wanda duniya ta yi musu shaida, sannan annabi ya ma zamanin shaida da mafi alherin zamani. Tunda ba ƙarni na ɗaya ba, na biyu da na uku, ta ya rayu tsakanin ƙarni na biyu da na uku fa ya rasu fa a wannan zamanin. Kama haka zalika al-Uqaili, kamar da Imam al-Uqaili ya kaito yake cewa, faqala, ya ce, lamma allafa al-Bukhari kitabahu as-sahih, yayin da Imam al-Bukhari ya rubuta littafin sa sahih, aradahu ala Ibn al-Madini, ya kawo littafin wajen Ibn al-Madini, wa Yahya ibn Ma'in wa Ahmad bin Hanbal wa ghairihim, famtahanuhu, sai da suka yi ma Imam al-Bukhari imtihani, jarrabawa. Wa kulluhum qala, kowannen su sai da ya ce, kitabuka sahihun, littafin ka ya inganta, illa arba'ata A hadisai guda huɗu, ka duba a gani ba. Malaman wannan zamanin ne fa irin su Imam Ahmad suke da naƙadi akan hadisi nawa? Huɗu. Qala al-Uqayli, Uqayli ya ce wal qawlu fiha qawl al-Bukhari wa hiya sahihatu. Kuma da aka ja suka ja ya ja, daga ƙarshe sun saki, sun yadda cewa eh, fuskar da suke kallon abin bai tabbata ba, ashe abin ya tabbata. To kaga ba kamar shi ba ne da ya rubuta Muqaddimatul Azifa. Shi da ya rubuta muqaddima, daga shi ba shi kaɗai ne muwaffaq ɗin, ba wani malami da yake sama da shi da ya muraja'ar littafin, ko malamai da suka duba tun daga farko har ƙarshe suka ce wannan littafin naka mun duba ba matsala, ya cancanciwa buga. Shi kaɗai ya duba ya buga littafinsa. Watakila wanda duk zai sa su ɗan dudduba za ka samu ko dai sa'o'insa ne a karatu ko dai suna ƙasa da shi. Sai littafin ya fita kasuwa. Mun ya fita kasuwan kuma ba kasuwar Kurmi ba. Daga zaran an bugu, ya ɗaliban da suke tare da shi, in ma Allah ya taimake ka ba kaya ɗan saɗaɗa ka shiga ciki, ran da littafin zai fito ba za ka samu ba. Dan yanzu ka tafi kasuwar Kurmi kana neman littattafan shi, ba za ka samu a Kurmi ba, saboda shi ma bai da aminci kan abin da ya rubuta, ba shi da shi. Amma duk littafin kirki, yanzu littattafan Dr. Sani da yake rubuta, in ka je kasuwar Kurmi ana samu ko ba samu? Ana samu. Kuma yanzu har akan intanet littattafan Dr. Sani za ka samu, ana samun su, saboda an sa su a PDF. Duniya ta yadda da abin Dr. Sani ya cewa ilimi ne, ana karɓarsa. To haka ya kamata ka in ka aminta da abin da ka rubuta. Amma in ka rubuta abu daga kai sai ɗalibanka, wannan ba matsalar ka bace, kai ta shafa. Wa sami'a aljami'a sahiha min Imam al-Bukhari, wanda suka ji littafin nan daga al-Imam al-Bukhari, khalqun kathir, jama'a ne masu yawa, min tullabihi, daga cikin ɗalibansa, annujaba, zababbu, alladhina yuqaddaruna, wanda ana kaddara su, bil alafi, cewa dubunnai ne. Qala al-Farabri, al-Imam al-Farabri ya ce sami'a as-sahiha min al-Bukhari, wato sun ji littafin al-Imam al-Bukhari 90,000, sun kai mutum wajen 90,000 wanda suka zauna suka ji karatun Bukhari baki da baki, wanda aka karantar da su mutum 90,000. Shi yasa in Allah zai taimaki ɗalibi ya samu nuskar da Ibnu Malik mai Alfiya ya mata wasali, to wannan ita ce gaskiya nuska mafi kyau wajen wasali wanda Ibnu Malik akwai. Wa yara ba'dul muhaqqiqina, sashen masu tahqiqi suna ganin cewa anna adadahum akthar min zalika, adadin ya ma wuce haka. Wa qad ihtamma ha'ula'ir ruwat, wa'annan masu ruwaye sun kula bil jami'i sahihi, da jami'i sahihi, ashadda lihtimami, kulawa mafi tsanani. Fa kanu yaqra'unahu, suna karanta shi kalimatan kalima, wa yafsahunahu, suna wa yafhasunahu, suna bincike akan sa harfan harfan, harafi harafi, haka suke mal Imam al-Bukhari. A to malam, a banza kaga yanzu sama da shekara 1000 Allah ya ki bari ambatan Bukhari ya bace. Duk yadda kake kin shi, ba dole sai gari ya waye ba kana ana rawahul Bukhari wa Muslim. Ai dole ne, bayan da zaka yi yawa. In ma ba a karanta ba a Kano, sai an karanta a wani gurin. A Kanan ma sai dai in kai ne ba za ka karanta ba. In ka ki a kusa da kai za ka ji wani yana rawahul Bukhari wa Muslim, kuma ba yanda za ka yi kayan ta dan Fulani. Wani malami na karantar da su hadisi ana rawahul Bukhari, ya ce to shi ya ji kullum ana Bukhari ya rawaito, shi a Tiku bai rawaito ba ne. Fal jami'u sahih, shi jami'u sahih, lam yaktasir al amala, bai taƙaita aiki ba fihi a cikin sa ala jihad al Imam al Bukhari, akan wato ƙoƙarin al Imam al Bukhari kadai, wahada shi kadai. To
Nan gurin ne ake
ina?
600,000. Shafi na 19.
Da an bari da ya gama.
A ai saboda ka yi nisa, ka san mutanen bibiyar musu. Da aka ce 600,000, sai wajen faɗa sai ce 16,000.
16,000 na ce.
Shafi na 19. Saman rabi'an wa qad amda al-imam al-Bukhari sinina idda fi talhis kitabi wa tahqiqi.
Me na ce adadin?
Yawa, 16 kace.
16 na ce, 16,000. Wake min 600,000, daga hadisi 600,000 ko? To haka ne gaskiya, barakallahu fikum. Adadin ne wajen lissafin ya ƙwace mu. 600,000 ko?
To ai al-imam
Wancan adadin ne farko ya ɗauke ka.
Ya ɗauke ni.
Kuma na so mai magana sai na ce bari.
A ai magana za a karɓi kallau. Bibiyar mu ake, yana da kyau gaskiya gyaran. Kun ga dama ai malamin sa al-Imam Ahmad ai ana maganin cewa hadisan shi da ya haddace sun kai wajen miliyan 1 ma. Kaga na malamin sun fi nawa? Dan al-Imam Ahmad tun a wancan lokacin ma fa yana cikin wa'inda ya kai wajen kusan shekara 40 kafin ya aure ma. Ana rikicin karatu, kuma kwakwalwar ba irin tamu ba. Shi yasa akwai bambanci tsakanin albarkar ilimi da yawan littattafai. Nan wajen in ka tara mafi yawanci littattafan da kake da su a gida, ka tara su, wayancan malaman za ka gaba su da su a tare, amma ba za ka haɗa albarkar ilimin da nasu ba. Ko zai yi? Ba za ka haɗa ba. To da itikanin ilimin ka gani, to sai me? Kaga hadisi wajen ku duba, to za ku ga hadisi 600,000. Daga nan za ka gane cewa zaɓa yi ya zo ya haɗa, ba kowane kuma hadisi ya ɗauko ba wajen haɗa hadisi, zaɓuwa yi. Tunda in ka haɗa hadisan da ya saka a Bukhari da hadisi 600,000, ai za ka ga ba su ma kai 1% cikin 100 ba, bai kai ba. To sannan sai me? Fal jami'u sahih, shi jami'u sahih lam yaktasir al-amal, bai taƙaita aiki ba fihi a cikin sa ala jahad al-imam al-Bukhari, akan ainihin wato ƙoƙarin al-imam al-Bukhari, ko ala juhud al-imam al-Bukhari wahadahu shi kadai, bal fasahahu jahabizatul ulama, malamai ƙwararru a ilimin su ma sai da suka bincika, alladhina hum shuyukh al-Bukhari, waɗanda suke su ne malaman Bukhari, wa aqranuhu, da tsaransa, wa talamizatuhu, da ɗalibansa. Kaga ya haɗa mataki nawa? Domin dama su a zamanin wancan sun ɗauka ba za ka iya malanta ba sai ka haɗa uku: daidai kai da ƙasa da kai da matakin wa sama da kai. Bal istamarra al, binciken ya ci gaba, wata daƙiƙa da zurfafa, li usurin madida, a zaman na ainihin wato masu ci gaba. Fa ajaza haula ulama, wa'annan malaman suka halatta wa al-Imam al-Bukhari al-Jami' as-sahiha, wa ayyadu al-Imam al-Bukhari, suka karfafe shi, fil a'ammi, a mafi yawancin al-aghlab, abin da yafi yawa, min sahihi, na littafin sa sahihi. Walam yantaqidu fihi shay'an, basi naqadi ba na wani abu, suwa a harufin yasira, sai wasu haruffa yan kaɗan, la takadu tuzkaru, ba a ma kusa a ambace ta. Fal kitabu idan, ashe littafi, bi suratihi, da surarsa alhaliya, to yu'addu, ana ƙirga ta, amalan jama'iyyan, aiki ne na malaman da suka haɗu a zamanin, ba aiki ba ne kaɗai nawa. Da haka wanda ya zo yake ƙoƙarin ya nuna cewa al'imamu Bukhari yana kan ɓata wajen haɗa littafin, to ɓatan ba shi kaɗai kake jinginawa ba, duk malaman da ke zamanin al'imamu Bukhari sun shiga ciki, domin an kawo musu littafin sun duba sun gani. Ko dai ya zamanto ba su gane ɓata ba ne kai yanzu ka gano, ko kuma sun gane ɓata ne amma suka ci amanan mutane suka ƙi faɗa musu. Dole ɗayan biyu sai haka. Wa hadha yadullu, wannan yana nuni, ala qillati nisbatil khata, akan ƙarancin jingina kuskure, fiha, a ciki, li'annahu ruji'a, domin an yi muraji'a, min qibalil alafil jahabina, daga ɓangaren dubunnan malamai ƙwararru, min ulama'il hadisi, daga malaman hadisi, wa min zawil ma'arifi, daga ma'abuta ilimi al-mukhtalifa, waɗanda suka sassaɓa. Khamisan, na biyar, أن الأمة تلقت الجامعة الصحيحة للإمام البخاري بالقبول، الأمة تكرب للتابن تهني كربا. قال ابن الصلاح، ابن الصلاح يا فدايتي: ما من فرد به البخاري أو مسلم، da abin da al-Imam al-Bukhari yake banta da shi ko Muslim, mundarijun fi qabil ma yuqta'u, wato yana shiga ƙarƙashin abin da ake yin yanke, bi sihhatihi, da ingancin sa, litalaqqil umma, saboda karɓar da al'umma ta yi, kulla wahidin min kitabaihima, kowanne daga cikin littafinsu, bil qabul, da karɓa, alal wajhi alladhi fassalnahu, akan abin da fuskar da muka yi bayanin sa tafsiri, min halihima, na halin al-Imam al-Bukhari da Muslim, fi ma sabaka, cikin abin da ya gabata, siwa a harufin yasira, sai wasu haruffa in kaɗan, takallama alaiha ba'du ahlin naqd, wanda ma'abuta wasu masu naƙadi suka yi magana akan da. Sai ya ce min al-huffaz, na malaman hadisi, kaddar qutni, kama al-Imam Daraqutni wa ghairihi, da wasunsa. Wa hiya ma'rufa inda ahli hadha sha'an, kuma sananniya ce a wajen ma'abuta wannan sanin.
Wa qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi ya ce ittafaqa al-ulama rahimahumullah, malamai sun haɗu, Allah ya musu rahama, ala anna asahhil kitab, ala anna asahhal kitabi, akan mafi inganci littafi ba'd al-Qur'an al-Aziz, bayan al-Qur'ani, shine as-sahihani al-Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim. Wa talaqathuma al-umma, al-umma ta karɓe su bil qabul, da karɓa. Wa kitabul Bukhari asahhuhuma wa aktharuhuma fawaid, littafin Bukhari ya fi inganci, sannan ya fi yawan fa'ida, wa ma'arif, da kuma sani zahira na fili, wa gamida, da abubuwa na addini masu zurfi. Shi yasa za ku ga hatta babi shi al Bukhari babi shi ya littafin sa babi da kansa, sai wasu babubbaka kaɗan kaɗan da malamai suka ƙara daga baya. Amma shi al-Imam Muslim da ya Muslim bai yi masa babi ba, al-Imam Nawawi ne ya zo yi ma al-Imam Muslim babi babi. Wannan shine bambanci tsakanin littafin al-Imam Bukhari da Muslim. Wa qad sabaqa, ya gabata cewa al-Jami' as-sahiha ya gabaci menene kutubun ukhra, wasu littattafai na daban sun gabata. Wa qad ja'at ba'dahu kutubun kathira, kuma littattafai sun zo da yawa bayan shi. Wa jami'uha, dukkanta, lam tahadha bi ittifaqil ummati alaiha, bata rabauta ba da a ce al'umma ta haɗu a kanta, siwa sahihi Muslim, face littafin al-Imam Muslim. Wal jamhuru ala anna sahih al-Bukhari, da yawan malamai sun tafi, kuma an ce jamhur ana nufin kaso 90 cikin 100 sun tafi cewa Bukhari afdalu minhu, ya fi littafin wa al-Imam Muslim. Fa kaifa yakunu al-jami'u sahihu ghayra mawthuqun bihi? Ta yaya za a ce littafin Bukhari ba za a amince masa ba? Lihtimali wujudu khata'in fihi, saboda wai ana ganin Bukhari zai iya kuskure. Wal ummatu talaqqathu bil qabul, al umma ta karɓe shi da karɓa. Wa tattafiqu, ta yi ittifaqi ala sihhatihi, akan ingancin sa. Wannan ita ce shubha ta gaba da malam yayi bayani akan ta, wannan shubha. To
Kasa ɗauka alif lam alif ba'u ma ta'u.
Ok, a ina yana nufin suwa a harfin yasira, wasu hadisai yan kaɗan ne wanda ciki zai kawo naƙadin da al'imamu Daraqutni, wanda dama shine ake dogara da shi cewa ya yi ma Bukhari wa naƙadi ko. To za ka ga maganganun da malamai suka kawo cewa al'imamu Daraqutni da ya yi naƙadi ya dogara da wasu ƙawa'id ne na ilimin hadisi wanda malamai ba su yi ittifaqi a kansu ba, an yi saɓani da su ya ma Bukhari naƙadi. An fahimta? To shine sai mai ashubhatu thaniya, shubha ta biyu. Kun ga maganin cewa Bukhari mutum ne yana yin kuskure, kowa ya yarda yana yin kuskure, wannan aqidar mu ce. Amma yana da littattafai da yawa da ya rubuta. Dan ba littafin Bukhari kawai rubuta ba, ya rubuta littattafai sun kai 20 ko sun fi haka. Daga ciki ba akwai littafin Al'adabul Mufrad ba? Amma sharaɗin da ya sa a cikin Bukhari ai ba shi ba ne sharaɗin da ya sa a cikin Al'adabul wa Mufrad. Da haka in ka ce yana yin kuskure, ana iya samun hadisin da bai inganta ba a wasu littattafai da yawa. Kuma ya kamata mutane su sani, kafin fa Imam Bukhari ya rubuta littafin sai, kun san sai da ya rubuta At-Tarihul Khabir nashi da kuma At-Tarihus Sagir, saboda ya bayyana maka matsayin kowane rawi da ya kawo hadisinsa cikin littafin, sai da ya fara littafi akan abin da ya shafi rijal tukunna, sannan ya zo ya haɗa littafin Bukhari. Da haka, kamar yadda na ba da misali ɗazu, na ce kana iya samun ɗalibi a makaranta a wasu kwasa-kwasai yana iya samun matsala, amma akwai kwasa-kwasan da an gwada shi, an gwada shi har ya zama dokin da bai kuskure, cewa in 100% yake ci, inda za ku zo ku tike shi yanzu ku ce ana so sai ya sake ci, in aka ba shi ya rubuta jaraba sai ya ci. A wannan janibin in ka ce bai kuskure, ka yi kuskure? Ba kai ba. Saboda abu ne bittatabu, waƙi ya tabbatar da haka abin yake. To haka ma wannan janibin yake. Ashubhatu thaniya, shubha ta biyu, annal Bukhari, al-Imam al-Bukhari mata, ya mutu, walam yukmil kitabahu, bai kammala littafinsa ba, wa tarakahu muswadda, ya bashi ainihin wato muswadda. A nan wajen kalmar muswadda ba tana nufin baki ba ne, kamar yadda Allah ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Akan ce muswadda talmizu da ma'anan cewa ma yaktubu Ma yaktubuhu, abin da ɗalibi zai rubuta, bi qasdil muraja'a wa i'adati tasihi, kana nasmun ka sake yin muraja'a, ka sake duba ka ga me ya tabbata, me bai tabbata ba. To wannan ita ce shubha ta biyu. Ta Imam Bukhari ya rubuta littafinsa bai gama cika shi ba, ya bar shi muswadda, shine akwai abin da yake so ya dai muraja'arsa, ya duba ya ga me ya tabbata, me bai tabbata ba. Sannan wa akmalahu, ya kammala shi, man ba'adahu, wanda suka zo bayansa. Wa man sha'anuhu, wanda yake sha'aninsa shine almuswaddatu, yayi mai ya rubuta abu yana so ya dawo muraja'a ya ga ya tabbata ko bai tabbata ba, shine adamu tahim, shi kanshi bai gama tantancewa ba. Wannan ita ce shubha ta biyu. To shine malam yake cewa ittaka a ashabu hadhihi shubha, ma abuta wannan shubha sun kishingida ko sun jingina ko fi ta'ayidi shubuhatihim, wajen ƙarfafa wannan shubuhar tasu, alama naqalahu Ibnu Hajar, akan abin da Ibnu Hajar ina qalto fi Fathil Bari anil Mustamli, daga ainihin wato al-Mustamli, kale yake cewa in tasaktu kitabal Bukhari, na kwafo littafin Bukhari, min aslihi, daga asalinsa, alladhi kana inda sahibihi, wanda yake wajen ɗalibinsa shine Muhammad bin Yusuf al-Farabri. Yace fara'aitu, sai na ga, fiha, a cikin Bukhari, ashiya a abubuwan da lamtatin bata cika ba, wa ashiya'a mubiyadda, da abubuwan da suke mubiyadda. Shi ma nan mubiyadda ba da kishiyar fari ba, ba can Allah ya ce yawma tabyaddu wujuhum ba wa taswaddu wujuh. Kun ga tabyaddu ai shine za ta yi fari ko, wa taswaddu shine za ta yi me? To nan ana nufin shine ar-risala, duk wata risala ko makamancinta, idan mutum isa ke rubuta ta bayan yayi muraja'arta, shine ake nufi da wato ibu yadda. Kenan abubuwan da al-Imam al-Bukhari ya sake ainihin wato rubutawa bayan ya sake ainihin wato bibiya ya gani ya tabbata ko bai tabbata ba. Min ha, suka ce daga ciki akwai tarajum, tarajum ɗin da lam yathbut ba'daha shay'an, ko lam yathbut ba'daha shay'an, bai tabbatar da ainihin wato wani abu ba bayan ta. Wa minha, yana daga ciki ahadithu lam yutarjim laha, bai tarjama su ba. Fa adafna, sai muka jingina, ba'da zalika, sashin wannan, ila ba'd, zuwa ga wannan. To wannan shubhar shine malam sai ya ce wa yujabu an hadhihi shubha mimma yali, abin da ke zuwa. Awwalan, na farko, anna kalam al-Mustamli yaduru, yana zagayawa ne, haula tabwib al-jami' sahih, yana da alaka da babubbukan da al-Imam al-Bukhari ya buɗe ne, wa tartibihi, da kuma tsarin babu. Yace wa yuwaddihu dalika, yana bayyana wannan, al-amsilati allati dhakaraha, misalan da ya ambata. Famassala, ya buga misali, lil ashiya, ga abubuwa, allati lam tatim, wacce bata cika ba, bi ahadisa, da hadisan da lam yutarjim laha, wanda al-Imam al-Bukhari bai tarjama gare ta ba. Walil ashiya, ga abubuwan da al-mubiyyadda, wanda ainihin wato a ya sake ainihin wato rubuta ta bayan yayi muraja'a, bil abwab allati lam yuzkar tataha hadithun, da ababubukan da ba a ambata ba ƙarƙashin ta hadisai. Sai suka ce wa min al ma'lum, abu ne sananne, anna sani al Imam al Bukhari, sana'ar Imam al Bukhari a cikin ilimin hadisi, fi tarjamati abwab sahihi, a cikin tarjaman littafin sana Imam al Bukhari, yu'addu min al umur al bahira, yana cikin abin da ake ƙirga wanda ke nuna ƙwarewarsa, ke wato rudar da mutum, allati adhashatul ulama, wacce ta rudar da malamai, wa ajaza aktharuhum an halli rumuziha, ya gajiyar da da yawa. Idan an ce rumuz, akwai al'ima da al'ishara, sannan akwai al'alama, akwai alkinaya alkhafiya. Ka kawo wani abu kai kinaya boyayya wanda ba kowa ke iya ganewa ba. Ta Imam al-Bukhari ya buɗe babubbuka a Bukharin da da yawan malamai in suka zo, in suka kalli hadisin, suka kalli babun, sai su rasa sanin me alakar hadisin da babu. Yanzu ku kalli, yana fara na farko, ba kitabu bar wahayi da shi ya fara ba, yana gama sai ya buɗe wa qaulin lahi azza wa jalla inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin. Yana gama sai ya kawo hadisin innamal a'malu binniyati. Me alakar wahayi da niyya? Me alakar su? Me alakar su? Na ga yin shiru ne.
Eh, to irin wannan ne malamai in suka zo, kaga dai gashi ya buɗe zai fara magana akan kitabu Bada'il Wahayi, sannan gashi ya je ya kawo hadisin niyya. To wani in ya zo ya kalli babin, ya kalli hadisin, sai ya rasa to wai me alakar wahayi da niyya ne. To wani in ya zo yadda ya ga babin haka zai bashi ya tsallake da hadisin, ya ce to wallahi alam, shi dai bai gane malaman Bukhari yake nufi ba. To shine abin da yake nufi wa ma'arifatu asrariha, da sanin asrar ɗinta. Wa fi hadha yaqulu al-Qastalani, da wannan ne al-Qastalani yake cewa tarajumuhu hayyaratul afkara. Idan al-Imam al-Bukhari ya buɗe babi, shi yasa na ce littafin jiya Sirajul Qari na Sha Abdullahi Gwandu zai taimaka ma ɗalibi wajen tarajum ɗin da al-Imam al-Bukhari ya buɗe, zai faɗa maka a dunkule ga abin da yake nufi. Wa adhashatul uqula, ta ruɗar da hankali, wal absar, da tunani. Wal qad ajada al qa'ilu, mai wannan maganan ya kyauta da ya ce a ayal fuhulal ilmi hal rumuziha abdahu fil abwab min asrari. A ayal fuhula, ya gaji yadda gwarazan malamai, wato hallu rumuziha, kwanci wato kinaya ɓoyayya ko alama da Imam Bukhari ya sa, abdahu, wanda ya sanya shi, fil abwabi, a cikin babubuka, min asrari, na asrari. Amma idan ka ci gaba da bincike, za ka gane cewa akwai alaƙa tsakanin littafin da ya buɗe a kitabu Bada'il Wahayi da kuma hadisin innamal a'malu binniyat. Kakkumanta a ciki ya kawo hadisin Hirakal, haka ne? Hadisin Hirakal bayan yana da alaƙa da maganan wahayi, ba daga ƙarshe ba Hirakal ya nuna cewa wannan mutumin da aka aiko, yadda Ƙuraishawa suke faɗa da shi, da Allah zai haɗa shi da wannan mutumin, da sai ya koma ya riƙe masa takalmi. Ba daga ƙarshe ba ya kira mutanensa ya ce yana ba su shawara su bi wannan annabin, har suka zabura, kowa ya wajen ƙofa yana neman ya fita. Daga baya sai ce masa su dawo. Ai ya gwada su ne don ya gaya suke riko da addinin, kuma ya fahimci cewa da gaske suke riƙe da nasu addini. Alaƙar hadisin da babun maganin Hirakal ne, saboda ana ta magana akan Hirakal. Yanzu waɗannan maganganun da ya musulmi ne shi ko ba musulmi ba ne? Da sai Al-Imam Al-Bukhari ya buɗe babin da hadisin innamal a'malu binniyat, cewa Hirakal yanzu maganganun da yayi, yanzu abin da zai determine a lahira matsayin da zai tashi, niyyar da ya kulle a zuciya. In ya mutu maganganun da ya faɗa a baki niyyarsa ita ce a zuciya, to Allah a musulmi zai tashi shi. In ya mutu babu niyyar, maganganun ne a me a baki, to niyyar da duk ya mutu da ita akan shi Allah zai tashe shi. Shine alakar hadisin da babu. To irin wannan shine suke cewa ya hayyara mutane. Zaka zo ya buɗe babi, saboda ba karatun hadisi kaɗai al-Imam Bukhari yake da shi ba, bayan malamin hadisi ne kuma faqihi ne. Shi ya bubbuɗe ma babubbuka da kanshi. Yasa wani babin in aka zo, wallahi in aka kalli hadisin aka kalli babin, sai a rasa sanin wai mai alakar ma babin nan da hadisin nan. Shi kuma da ya san dalili, ya san dalili. To shine ya ce walamma kana tarajumul Imam al-Bukhari, yayin da ya zamanto tarajum na babubbuka na Imam al-Bukhari bi hadhihi al-manzila, yana da wannan matsayin, faqad yabunnu ba'd al-ulama, sashen malamai sai suka yi zaton anna hunaka ashiya, akwai abubuwan da lam tatim, bata cika ba, aw anna al-Bukhari, ko al-Imam al-Bukhari lam yubayyin kitabahu, bai sake yin muraja'ar littafin sa ba, ya duba dan ya tabbatar da abin da ya tabbata ko bai tabbata ba. Wa yu'akkidu dhalika qawl Ibn Hajar, maganin Ibn Hajar yana ƙarfafa haka. Wa huwa yashrahu manhaja, yana sharha, yana bayanin manhajin al-Bukhari fi tarajumihi, wajen tarjamarsa. Yace wa rubbama iktafa, wani lokaci yakan wadatu a hayanan bi lafzil tarjama, da lafazin tarjama, allati hiya lafzu hadith, wanda shine lafazin hadisin, lam yasiha ala shartihi, wanda bai inganta ba akan sharadinsa. Wa awrada ma'aha asaran aw aya, sai ya kawo tare da wannan asari ko aya. Faka annahu yaqulu, kaman yana cewa lam yasiha fil babi shay'un ala sharti. Zai kawo tarjama a wannan lokacin. Idan ya kawo maka tarjama da kuma ainihin wato abin da ya faɗa ta bi lafzil tarjama allati hiya lafzu hadis, da lafazin hadisi. Sannan idan ya kawo Sai ya biyo shi da asari na aya, sai kawo aya ko asari. To yana nuna maka cewa wannan hadisin da ya buɗe babu ya biyo shi da aya ko hadisi, shi lafazin hadisin da ka gani bai fa cika sharaɗinsa ba da nesa ya kawo, amma ya kawo ne saboda akwai aya ko hadisi da take ƙarfafa abin, ba dan hadisin ya tabbata a wajen shi ba. To shine yake cewa walil ghafla, saboda rafkana, an hadhihi al maqasid ad-daqiqa, akan waɗannan manufofin masu zurfi, ita man lam yu'minin nazara, sai ya kudirci wanda bai wato faɗaɗa ganinsa, annahu taraka alkitaba, ya bar littafinsa, bila tabyidin, ba tare da ya sake muraja'ar littafin ba wajen tabbatar da abubuwa. Wa man ta'ammala, duk wanda ya lura, inji Ibnu Hajar, zafira, zai rabauta cewa lalle haka ne. Wa man jadda wajada, duk wanda ya ƙoƙari zai yi me zai samu. Ita ce ka'ida. Kuma dama za ku ga ai abin da aka ce al-imam Fatahul Ibnu Hajar da ya zo ya sharhin Fathul Bari, tun daga nan ba shi yasa malamai suke masa take ba cewa lauyan al-imam al-Bukhari, saboda duk wani abu da wasu malamai suka tuhuma a baya wanda ake ganin ba amsa a kan shi, da Ibnu Hajar ya zo sai da ya ba mutane amsa akan littafin Bukhari. Shi yasa wasu an ce masa su yi sharhi ga Bukhari sai ce ai la hijrata ba alal fati, ko kuwa babu. Shi yasa wannan ko ga da ya ga cewa shi dama ɗabi'arsa duk wani malami da ya ga zai bashi matsala sai ya zage malamin, sai ya zage shi kawai. To wannan shine. A sannan saniyan na biyu, anna kalamal mustamli kama sabaqa bayanuhu, kamar yadda bayani ya gabata, in sabata, in ya tabbata, ya ta'allaqu bi tarajumul jami'i sahih faqat, yana da alaka ne, yana nufin tarajum babubukan da al-Imam al-Bukhari ya buɗe. Amma al-ahadithu allati hiya lubbu al-jami' sahih, amma hadisan da suke su ne ƙwayar littafin wa asasuhu da kuma foundation ɗinsa, fala tadkhulu, ba ta shiga fi kalamihi, cikin maganganunsa. Walam yunqal, ba a ciranto ba, an ahadin, daga wani, yusaq, wanda za a amince, bi kalamihi, da maganganunsa, cewa anna ahadith al-jami' sahih, cewa hadisan Bukhari, fiha naqsun aw khalalun, a ciki akwai banna, akwai tawaya ko akwai banna, lam yukammilhu al-imam al-Bukhari, wanda al-imam al-Bukhari bai cika ba. Wa alaihi, akan wannan ne, fa inna di'a wujud tarajum, cewa lalle da'awar samuwar abin da yake na tarjama ne da ma'anar lam tutam, ba a cika ba, la yaqadahu fi sihhatil jami' sahih, bai suka cewa wato yana suka cikin littafin al-Imam al-Bukhari, dan shi dama buɗe babi yana cikin hadisi ne ko hadisi daban, babi daban, babi daban, hadisi daban. Wala yamna'u al-wusuq, bi hana amincewa, bihi, da shi, li'anna al-hujjata, domin hujja, laysat fi tarajumihi, ba tana cikin tarjama ba ne, wa inna ma fi ahadisi, cikin hadisansa ne. Wa qad jumi'a al-qur'anu, an tara al-qur'ani, fi kitabin wahidin, a cikin littafi ɗaya, ba da an kana mutafarriqan mufarriqan, bayan ya kasance mufarraqan, yana ainihin wato rarrabe, ba da wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan rasuwan Annabi. Walam yaqda ahadun, ba wani wanda ya suka, mimman yu'taddu bi qawlihim, cikin wa'inda ake ainihin wato dogara da maganan su, fil ihtijaj bil Qur'an, wajen kafa hujja da Qur'ani, bi hujjati, da hujja cewa annan nabiyya mata, Annabi ya mutu, walam yajma'ahu, bai tara alqur'ani ba. Ba wanda ke lokaci yayi no, ba wanda ke magana wannan magana. Thalisan, na uku, annal Imam al-Bukhari arada kitabahu, ya bujuro da littafin sa, alal ulama'i, akan malamai, wa asma'ahu, ya ji yadda su, ya ji yadda al'ala dubunnai, min talamizihi, daga cikin ɗalibansa, kama sabaka bayanu zalika, kamar yadda bayanin wannan ya gabata. Fa idza lam yukammil al-imam al-Bukhari kitabahu, idan al-imam al-Bukhari bai kammala littafinsa ba, wa lam yuhazzibhu, bai tsarkake shi ba, wa yunqihu, bai tantance shi ba, fala yatawaqqa arduhu ala ulama, ai ba yadda za a yi malamai su sa hannu akan cewa abin da ke ciki ya tabbata. Sannan wa isma'ihi, da kuma jiyar da littafin, littullabi, ga ɗalibai. Wa kaifa yaqulu, ta yaya Imam al-Bukhari zai ce sannaftu kitabi as-sahih, na wallafa littafin nan na li 16 sana, a shekara 16, Wa huwa lam yukammilhu, bayan bai kammala ba. In bai kammala ba, ya zai ce na kammala a shekara 16? Wa lam yubayyitu, ta ya za a ce kuma bai yi muraja'a ba? Wala yashukku aqilun anna hadha alqawla, ba wanda zai yi shakka ta wannan maganar, kana ba'da ikmalil kitabi, ta faru ne bayan cika littafin, wa tabyidihi, da kuma bayan yayi muraja'ar littafin, ya duba abin da ya tabbata da abin da bai tabbata ba. Ashubhatu salisa, shubha ta uku: kaifa istata'a al-Bukhari, ta yaya al-Imam al-Bukhari ya iya al-ittila, sun kayi, ala 600 alf hadisi, akan hadisi 600,000 ko, ma'a dirasatiha, tare da karanta ta, sanadan wa matanan, wajen sanadi da matani, khilala 16 sana, a cikin shekara 16. Wahiya muddatu tahririn lil kitab, shine lokacin tantance littafin. Ba ya ce shekara 16 ya ma, sai suka ce ya aka yi a shekara 16 ya iya bibiyar hadisi sama da 600,000? Sai suka ce wa bi hisabi zalika, idan aka lissafa wannan, najidu, za mu samu, annahu yadrusu, yana karantawa, aksar min mi'ati hadisin fil yawmi alwahid, kenan kowace rana kullum yana karanta hadisi sama da 100. Wa hadha, wannan, idza ja'alna ko idza ja'alna ayyama mardihi, idan muka sanya kwanakin rashin lafiyarsa, wa rihilatihi, wa rihilatahu, da kuma tafiyarsa, at-tawila, mai tsawo, dimnal hisabi, ƙarƙashin wannan hisabin, dimnal hisabi, ƙarƙashin wannan hisabin. Wannan abin da zai faru kenan in an kaddara kullum yana karanta hadisi 100 kenan ko. To fa kaifa idza akhrajna ha, ya kuma idan muka cire kwanakin tafiyarsa da kwanakin rashin lafiyarsa a yayi? Kaga baya da za a ci ya karanta hadisi 100 kullum ko. To shine malam ya ce wa yuraddu ala hadhihi shubha bil ati, wannan shubha za mu ba da amsa akan ta. Awalan, ya ce na farko, annal muhaddithina al mutaqaddimina, a sallah a dawo. To lokaci yayi, to shikenan a tsaya, amma ba za ka bari amsa wannan shubha ba ta farko.